So da shan wani ya shiga haushi. Soyayya ta zahiri ba a yi mata gudun barewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana masoya maza da mata na gida Najeriya da na sassan duniya baki ɗaya. Kamar dai yadda kuka sani, sunana Musa Precious, mamallakin waƙar Gudun Bare. Ina mai ƙara baku haƙuri akan rashin ganin fuskata da kuma fitar muku sababbin waƙoƙi, wanda ta sanadiyar hakan ne ya jawo muhawarori da kuma cece-kuce daban-daban ganin wasu fuskoki da dama da suka yi amfani da waƙar, wanda da na yi niyyar ɗaukar mataki a kansu, amma sai na ga ai soyayya ce ta jawo mana haka, duk da cewa waƙar tana da rijista da copyright da kuma dukkanin waƙoƙina. Albishir a gare ku masoyana, yanzu haka muna cikin aikin waƙar Gudun Barewa tare da wasu sauran waƙoƙina waɗanda za su nishaɗantar da ku kuma su ƙayatar da ku. Saurari zuwan kundin bidiyon fitattar waƙar Gudun Barewa nan da 10 ga watan 9 na shekarar 2020 insha Allah. Manuwa masoyi ruwar tausasa lafazi ba. Ƙauna ke gushe haushi so bai canja wuri ba.
Muna alfahari da ku masoya. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa a channel ɗinmu na YouTube, wato Musa Precious, domin samun sababbin waƙoƙin jarumin da.